Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muke samun labarin cewa fa Sheikh Usman Kusfa na garin Zaria, Allah ya masa rasuwa a daren Litinin ɗin nan da muka wayi gari yau. Kamar yadda rahotanni suke zuwa fa, ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Ibrahim Inyas ne ya tabbatar da rasuwar malamin, inda ya ƙara da cewa fa za a yi jana'izar sa yau Litinin, wato 2 ga watan Fabrairu da muke ciki. In taƙaice muku, ba iya wannan rahoton ba, jaridar TRT ma ta tabbatar da rasuwar tasa da inda suka wallafa ɗazu-ɗazun nan. Tabbas duniya ba matabbata ba ce, kowa ya zo ta haka zai koma. Ubangiji Allah ka ji kan dukkanin wani musulmi tun daga farkon duniya har zuwa yanzu. In tamu ta zo, Ubangiji Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
La ilaha illallah Muhammad, la ilaha illallah, kaina kaina, la ilaha illallah. Shi Ali Amilasin, ana ji nan, babban waliyi ne. Shi Tijjani ce ina ganin shi, muna haɗuwar shi a fadan Allah tun bai shigo cikin Tijjaniya na ba. Shi Tijjani ce ina ganin shi Ali Amilasin a fadan Allah, muna haɗuwar shi tun bai shigo cikin Tijjaniya ba. Shi Alhaji Ali Amilasin radiyallahu anhu. To shi ne fa shi Tijjani ce Ali Amilasin ɗin nan, kujeran da yake kai, wannan mukamin ba a ba kowa, wanda yake kanta in ya mutu ba a ba kowa a ƙasa, sai mukamin ta zauna tsawon shekara 1000 sannan za a ba wani, in ji Shehu Tijjani da zalanu. Ya ce to kamun ta zo kan Ali Amilasin ta zauna a ƙasa ba a ba kowa ba tsawon shekara 3000, sai zo Shehu Ali Amilasin aka ba shi mukamin a Shehu Alhaji Ali Amilasin. To shi na kawo ziyara gidan Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ana shi gyaran huska, wanzami na shi gyaran huska. Shine sai Shehu Tijjani bacin ya ji hulan da rawani, sai kuma shi Ali Amilasin sai ce bari dan sa wannan rawanin samu tabaraki. Da ya haka ya dora a kai, da ya ji manyan mukamai na zuba mishi, da manyan asararu suna zuba mishi, da manyan ulumu suna zuba mishi, manyan anwar suna zuba mishi. Ya ji yawan sun oba ko ce ya shau la ilaha illallah Muhammad, la ilaha illallah, kaina kaina, la ilaha illallah. Ya kasa cirewa, ai ba ta cire ba. Oh, ka ikon Allah kin ga yi nan fa a zuciya na, ga yi nan fa mun na yi na yi da kan so ka tuna, yace bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala zainab da Allah sabi sallim, ko ka ce Allahumma salli ala zainab dan adada ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bi dawam mulkin lahi. Yanzu nan zai dawo, yanzu zaka ji an turo maka wannan abu. Mutum da ka manta da wani abu, ko ka manta da inda ka ajiye shi, ka ajiye wani abu a wani waje amma ka manta inda ka ajiye, ko kuma kai ka tana da wani abu kana so ka tana shi, to salati ake ga annabi. Kana salati sai Allah ya zo da abin. Ko ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi sallam, ko ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bidawami mulkin lahi. Za ka ci arzikin annabi Muhammadu sallama, nan da nan za ka ji Allah ya dawo maka da wannan abin da ka manta da shi din. Yana ga cikin sirri mai ban mamaki daga cikin maganin karatu, maganin mantuwa.